Gwamnatin jihar Birnin Kebbi ta yi wa Adam A. Zango gargaɗi akan sabon aurensa na shida da ya yi. A shekaran jiya 29 ga watan Afrilun 2019, shafin yanar gizo na bbchausa.com ta sanya hoton Adam A. Zango da amaryarsa Safiya Umar Chalawa, 'yar jihar Birnin Kebbi, a shafinta na Twitter. Ta taya su murnar aurensu, inda ta ce Adam A. Zango tare da sabuwar amaryarsa wanda aka ɗaura musu aure ranar Juma'a. A nan ne fa wani shafi a Twitter mai suna Kebbi State Government ta yi retweeting hoton ta kai shafinta, kana ta rubuta, "Congratulations to Adam A. Zango and his new bride from Kebbi. We shall be closely watching and praying for the new couple. #ZeroTolerance, #NoDivorce." Wato, muna taya Adam A. Zango murna da sabuwar amaryarsa daga jihar Birnin Kebbi. Za mu sanya ido da kuma yin addu'a ga ma'auratan. Sannan a ƙasan wannan rubutu da gwamnatin ta yi, ta rubuta #ZeroTolerance da #BabuSaki. Da alama gwamnatin jihar Kebbi ma ta samu labarin aure-auren da jarumin ya yi a baya. Duk da an yi auren ma har yanzu cece kuce bai ƙare ba, tunda jama'a na ci gaba da sukan wannan aure, inda da dama ke faɗin cewa ita ma Safiyan ba za ta daɗe ba zai kore ta kamar yadda ya saki sauran matansa biyar a baya. Wasu na masa fatan alkhairi, wasu na bashi shawara, wasu na kiransa mai auren ɗanɗano, wasu kuma na ce masa bai san darajar mace ba. Ga kaɗan daga irin comments ɗin da mutane suka yi a ƙarƙashin wani faifan bidiyon amaryarsa da ya ɗaura tana murmushin murna. Ai Husna ta ce, "Ki dai gama dariyar, in dai Zango ne, very soon za ki koma gida da kuka." Muhammad Nura Salisu ya ce, "In dai haka ɗabi'arka take, kana auren aure saki, to kana aikata babban kuskure, kuma bai kamata iyaye suna baka auren 'ya'yansu ba. Auren aure saki shine halaccin da Allah Ta'ala baya so, in dai an furta shi sai al'arshi ya girgiza, shi kuma shaiɗan sai ya yi farin ciki da murna. Gaskiya Adam A. Zango kana buƙatar malamai su fahimtar da kai kuskuren da kake aikatawa." Official Hasina ta ce, "Allah ya sa ka iya riƙe ta, kar ka sake ta ita ma, tunda har ka iya sakin sauran. Ita ma Allah ya sa kar ka maida ta ƙaramar bazawara. Alamu sun nuna ba za ka iya zama da mata ba. Da ma zama kai babu aure da ya fi maka akan kana ta kasa yara." Bilkisu Queen ta ce, "Ka riƙe ta da amana don Allah, sannan ka yi haƙuri. Mu mata haƙuri ake da mu." Badamasi Sisa ya ce, "Ba wai ina son tada magana ba ne ko wani hatsaniya, amma wallahi ina mamakin yadda 'yan fim suke nuna halin ko in kula a kanka. Abun yana bani mamaki sosai. Idan ka ɗauke Maryam Gidado, ban ga wani ɗan fim ɗaya da ya taya ka murna akan aurenka ba. Kai, tun ma ba yanzu ba, kai da su duka ba kwa shiga harkokin juna. Ba ka repost na abin da suke posting, su ma haka. Jiya ka yi aure, na zaga kaf ɗan fim, Lawan Ahmad kawai na gani ya yi posting ɗin aurenka. Me ke faruwa ne? 'Yan matan nan duk kamar haushinka suke ji." Maimuna Muhammad ta ce, "Allah ya baku zaman lafiya, Allah ya baku zuri'a ɗayyiba. Don Allah ka ba wa mahassadanka kunya, Allah ya sa mutuka raba, Allah ya sanya alkhairi." Mahad M. Yunus ya ce, "Allah ya baka ikon watsawa maƙiyanka ƙasa a ido, saboda sun ce ba za ka iya ba, Allah ya fi su, Allah kuma ya baku zaman lafiya da haƙuri da juna." Halima Tambuwal ta ce, "Bazawarar wata shekaru." Wiz Bosho ya ce, "Wannan karan ka kuma sakin wata mace, to kai da aure sai dai a lahira. Dan gari gari za mu je mu buga posters ɗinka, in ka je neman aure a hana ka, Allah ya ba da zaman lafiya." Firdausi Ahmad Muhammad ta ce, "Allah ya ba da zaman lafiya, mutane ya kamata ku dinga sanin wani abu, shi fa aure rai gare shi, kamar yadda kowane ɗan adam yake da rai. Haka zalika duk matar da aka saka ƙaddarar ta ce, dole sai ta faru, ba wai ku dinga cewa ya fiye sakin aure ba, idan ba za ku faɗi alkhairi ba to ku yi shiru. Fatan mu dai Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya kaɗe hau da fitina."
Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Ziyarci shafinmu na www.idongaritv.com don samun sabbin labarai da ɗuminsu. Kasance a tare da mu a facebook.com/idongaritv, instagram.com/idongaritv da kuma twitter.com/idongaritv. Mun gode.